أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, barkanmu da sake dawowa a ci gaba da darasinmu na 12, wanda mun ji bayani na farko dangance da Ammar ɗan Yasir, har muka kai inda muke bayani wato a saɓanin da ya faru tsakanin Ammar ɗan Yasir da kuma Khalid ibn Walid, wanda muka ce Annabi ya yaba ma Ammar cewa duk wanda ya hushi da Ammar, Allah zai hushi da shi, wanda duk ya ƙi Ammar, Allah zai ƙi shi. Wanda dalilin wannan Khalid ya ji wannan bayani, ya yi ƙoƙari ya zo ya ba Ammar haƙuri akan saɓanin da suka yi, saboda gudun kai da wato ya faɗa hushin Allah da manzon shi. Wanda muka ce tsakanin su dai kowa na da falalar shi da Annabi yake gai akan shi kenan. Da haka kamin mu ɗora, ina so in kawo mana dai cikon bayanin mu na jiya akan wata aya da nace za mu yi magana, wanda aya sai muka manta ta, ina cikin bayanin ta kuma sai aya ta ƙi wato samuwa. Na yi ƙoƙarin kawo ta dai na manta asalin yadda take. Wanda yanzu dai na sake duba ta domin in kawo ta da kyau yadda ya kamata, wato kada za an samu kuskure. A aya dai ta 16 muka, ta 106 muka ce Suratul Nahali, wadda sura ce ta wato ta 16 kenan, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa: man kafara billahi wato min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadaran fa alaihim ghadabun min Allahi wa lahum azabun azim. Yawa, wannan shine ina ji abin da muka manta jiya, inda Allah maɗaukin sarki yake cewa wato wanda ya kafirce ma Allah, wato babu wanda ya kafirce ma Allah illa wanda wato yayi ya zamo a cikin zuciyarsa abin da ya faɗa ko aikata ya imani da shi. Da haka amma wanda aka tilasta shi ya faɗi wani abu ko ya aikata shi, to Allah baya kama bawa da laihin wannan abun kenan. Kaga sai Allah ya nuna cewa idan an tilasta ka ga faɗa wani abu ko aikata wani abu ba tare da son ranka ba, to baka da laihi a shari'a. Da haka ya zama zuciyarka tana cike da imani da Allah da yarda da shi, da cewa babu wanda ya cancanta abota mai sai shi kaɗaya. To don haka kasancewar an saka ka faɗi wani abu ko ka aikata wani abu ba da son ranka ba, zuciyarka bata amince da shi ba, Allah ba zai kama ka da laihin wannan ba, ba zai zarge ka ba, ba zai kama ka da zunubi ba. Amma wanda zuciyar shi ta aminta da abin da ya faɗa ko aikata, wato ya yarda da wannan a zuciyarsa, to wannan shine yake da fushin Allah, kuma Allah zai mishi azaba mai girma kenan. Amma wanda aka tilasta shi zuciyar shi bata aminta da wannan ba, baya da wani laihi ko zunubi, domin Allah ya san abin da ke cikin zukatan mutane, wato ba tare da wato sun furta a baki ba kenan. Allah ya san niyyar su a cikin zukatansu. To shi yasa Ammar da aka tilasta shi har ya yabi kafirai ya kuma yabi gumakansu, to Allah ya nuna cewa wannan abun bai zamo laihi gare shi ba. Haka kuma duk wani wanda za a tilasta shi aikata wani abu ko ya faɗi wani abu wanda ya saba ma addini, to zuciyar shi idan dai bata yarda da wannan abun ba, ba shi da laihi ga shari'a. Muka ce da duk abin da ya shahi mantuwa ko ya shahi kuskure, ka kai kuskuren fahimtar wani abu ka aikata kana tunanin daidai ne, to baka da laihi. Haka ma ka manta kai wani abu kana ganin wato kana ɗauka haka shi ke kamanta ne, to shi ma baka da laihi. Haka a tilasta ka ga wani abu wanda kai baka yi niyyar aikata shi ba, sa ka aka yi dole, wannan baka da laihi. To wannan shine cikin bayanin mu na jiya a darasin mu na 11, wanda muka ce ayat ce dai ta ɓace mana, wanda yanzu na sake duba ta domin in kawo ta yadda ya kamata. To muna magana akan saɓanin Ammar da kuma Khalid ibn Walid. Muka ce wato saɓani ya shiga tsakanin wato Ammar ɗan Yasir da Khalid ibn Walid, wanda har wato Annabi ya ce duk wanda ya ƙi Ammar ko ya hushi da Ammar, Allah zai ƙi shi kuma zai hushi da shi. Wanda Khalid ibn Walid saboda ya ji wannan magana sai zo domin ya ba a Ammar haƙuri akan abin da ya faru na saɓani tsakanin su, kuma suka sasanta kansu kenan. To sai mu ji abin da ya faru a cikin darasin mu kamin lokaci ya ƙure mana insha Allah. To sai yake cewa wato ba Annabi ya faɗi wannan kalma, don haka Khalid ibn Walid ya gaugawa je wajen Ammar domin ya bashi haƙuri, wato saboda kada ya faɗa a fushin Allah maɗaukin sarki, kuma dai ya faranta ma Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi wato ransa kenan. Wato sai yake cewa Annabi wato saboda kuma kada Annabi ya fushi da shi kenan. To sai ya ce haka dai Malam Isma'ila ya ci gaba da ce ma ɗalibansa, ya ku ɗiyana, Abinda za mu ambata, wato abinda za mu ambata muku a yanzu shine lalle ne Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya riga ya bayyana cewar lalle 'yan ta'adda su ne za su kashe Ammar ɗan Yasir, ɗan Amiru kenan. Zai yi shahada a yayin da wato Annabi yake cewa kai can Ammar, wato ɗan gidan Sumayya, ƙungiyar 'yan ta'adda ne za su kashe shi. Wato lalle ne abin da Annabi ya faɗa shine ya faru da Ammar ɗan Yasir, domin kuwa Ammar ya mutu, wato ya mutu ya yi shahada a cikin wani saɓani da ya faru a tsakanin Muawiya ɗan Abu Sufyan da kuma Aliyu ɗan Abi Talib kenan. Allah ya ƙara musu yarda gaba ɗaya. Sai ya ce yayin da ƙungiyar 'yan ta'adda mai suna Khawarij wato ta shiga domin ta hasa wutar wato fitina a tsakanin sahabban Annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wato wannan ƙungiyar ita ce farkon faruwar fitina a cikin addinin Musulunci, domin su ne wato suka yi ma sahabbai tawaye, suka haɗa faɗa tsakanin sahabban Annabi, wato tsakanin sahabban annabin Allah, yayin da sahabbai suka rabu gida biyu, wasu suka bi Aliyu ɗan Abi Talib, wato kuma wasu suka bi wato Muawiya ɗan Abi Sufyan kenan. Kenan wannan abun da ya faru tsakanin Aliyu ɗan Abi Talib da abun wanda ake cewa Muawiya ɗan Abi Sufyan, saɓani ya shiga tsakanin su, wanda ina ji an yi magana akan cewa dalilin kisan da aka yi ma Usman ɗan Affan ne. An kashe Usman ɗan Affan yana khalifa. To sai wato wasu suke ganin a tai a nema ma Usman ɗan Affan haƙƙi akan kashe shi da aka yi, a tai a ɗauki fansa ko kuma a kama wanda suka yi wannan aiki a hukunta su. Aliyu ɗan Abi Talib yake ganin a samu a samar da khalifa, a samu wanda zai maye mishi, har a samu musulmi wato su samu natsuwa, su samu kwanciyar hankali, a samu al'amura su daidaita, sannan sai a dawo a ɗauki mataki akan abin da ya faru ga kisan da aka yi wato shi wato Muawiya, aka yi ma shi Usman ɗan Affan, wanda wasu suke ganin a ta a ɗauki mataki a kama wanda suka kashe Usman, a ɗauki mataki a kansu a hukunta su. Wasu na ganin a yanzu an kashe khalifa, an kashe wanda yake shugaba, a tsaya a samar da wani shugaban har al'amura su daidaita, sannan a tsaya a ɗauki mataki a kai. To dai saɓani ya shiga tsakanin Aliyu ɗan Abi Talib da kuma Muawiya ɗan Abu Sufyan, wanda har wasu suka rabu gida biyu tsakanin mabiya kenan, tsakanin mabiya Aliyu ɗan Abi Talib da kuma mabiyan Muawiya ɗan Abi Sufyan. To a daidai wannan lokacin ne sai su 'yan ta'adda wanda suka fara yin tawaye, wanda suka assasa ƙungiyar da ake ce ma Khawarij. Daman su suna addini ne ba tare da kyakkyawan niyya ba, daman su suna ganin kawai su dai laɓe da addini ne da sunan suna musulmi, amma kuma a zukatansu suna da wasu manuhohi na daban. To suka ga ɗan saɓani ya shiga tsakanin sahabbai, sai suka yi amfani da wannan damar suka hasa wutar wato gaba da ƙiyayya, suka hasa wutar fitina tsakanin sahabbai kenan, wanda wannan kai aka yi rikici, aka yi wato yaƙe-yaƙe da kashe-kashe kenan. To da haka shine sai mala yake cewa wannan su ne wanda ake kiransu da Khawarij, wanda yake da sanin tarihi zai ji labarin al-Khawarij, wanda suka yi tawaye, suka yi ma sahabbai tawaye kenan. Suka asasa jama'ar su, suka samu mabiya, suka zo suna adawa da sahabbai, suna kafirta sahabbai. Wato asalin 'yan Boko Haram na farko kenan, kamar ka ce 'yan Boko Haram. Domin yanzu duk abin da ke faruwa tsakanin Boko Haram, tsakanin Daesh, to irin wannan tabi'a ce da aka samu tun lokacin sahabbai, wanda suka yi sahabbai tawaye. To su ne asalin 'yan Boko Haram na farko, 'yan ta'addan farko kenan, Khawarij. Suka yi masa wato sahabban Annabi tawaye, suka aza ƙungiyarsu, suka aza jama'ar su, suka ja mutanen su gehe, suka ɗauki makamai, suka yaƙi sahabbai, suka riƙa kafirta sahabbai, suka riƙa tsine musu da la'antar su, suka wato yaƙe su. Wanda su asali sun ce su musulmi ne, kuma suna so su wato su nuna sun yi kowa musulunci, wanda siffofin da Annabi ya faɗa a kansu sun bayyana na cewa suna da zahin addini, riko da addini, suna rena addinin wani. Idan wato idan ka ga naka nasu addini sai ka ramma naka. Ka diba dole da sahabbai suke da imani da wato tsoron Allah. To Annabi ya ce alamun Khawarij za ku gansu mutane ne